Ya sanya yanzu abin da yake faruwa na Iran, Majalisar Qiyadatul Khubara su ne waɗanda suke lura da duk wani ƙa'ida saura da wani abu na mulkin ƙasa da sauransu. Lokacin Sayyid Ali Khamenei an kai matakin da yake daga shi na ƙarshe a yi nukiliya, amma Sayyid Ali Khamenei ya ce a'a, kada a yi, saboda in aka jefa nukiliya zai iya sanya girgizar ƙasa, za a daɗe ba a yi shuka a gurin ba, mutane da yawa za su rasu. Ya kawo dalilai da yawa, ya ce kawai sai dai a yi shi li a garadin silmiya, a yi shi kawai don neman zaman lafiya. Me za a yi? Sai a yi amfani da uranium a bada wutar lantarki. Shikenan, America tana ganin ta ci nasara, tana ganin ta ɓata mana rai, lalle ta ɓata mana rai, ta samu baƙin ciki, ta samu kuka, ta samu damuwa a rasuwan Sayyid Ali Khamenei. Mafi yawanci a musulmi da waɗanda ba musulmi ba, wanda suka san haƙƙin ɗan adam, da musulmi da kiristoci, waɗanda suka san haƙƙin ɗan adam, suka san muhimmancin malami na addini, fiye da kashi 98 cikin 100 ranar nan ba a yi bacci ba. Ana azumi, wasu da yawa ba su ji azumin ba. Saboda haka wannan da Amerika ta jefa bom ta ya zama to sanadiyan shahadan Sayyid Ali Khamenei. Yanzu binciken da aka yi, an gano bom ɗin da ta jefa, cluster bomb, akwai wani makamashi a ciki da aka sa wanda in an shaƙa ana rasuwa. Saboda shi Sayyid Ali Khamenei ba a samu wani damages da yawa a jikin shi ba, illa an samu lallai akwai gubar da ya shaƙa. Kaga suna ganin sun kautar da Sayyid Ali Khamenei, sun samu baƙin ciki, sun samu damuwa. Haka ne yanzu ana ba Ayatullahi Arifi, tun kamun ma a kawo Sayyid Mustapha ya zama shine ƙa'idar saura, tun a na riƙo ya kira Majalisar Qiyadatul Khubara, ya kira majalisar Maslahat Tashisin Nizam, ya kira majalisar Shura, duka Guardian Council, Assembly of Experts, duka ya kira kowa, ya ce ya kamata fa in dai muna so maƙiyanmu su yi shakkan mu, kamar yadda Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayl. Mai Allah ya ce a gaba? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mu tsoratar da maƙiyanmu, dole mu karasa makamin nukiliyan nan. A ƙanƙanin lokaci suka samu haɗin kan malaman da suka san ɓangaren nuclear technology ɗin, har sun kai matakin da yanzu sun yi nukiliya. To kamun su kai sai aka tsaya, to yanzu ya za a yi? Akwai fatawan ƙa'ida saura, gashi ya rasu, kuma ƙa'ida na dokar da ta kafa Majalisar Qiyadatul Khubara ba za a canza fatawar ƙa'idar saura da ya gabata ba sai in an binne shi. To yanzu ya za a yi? Sai aka ce a ba ga canza za a yi ba, a jingina fatawar shi na rashin yin nukiliya, yanzu a zo a ƙarasa a yi. Inda misali sai da alhamdu ina nan za a yi? Ba za a yi ba. Amma da aka kawo Arifi sai ya zama ya fi tsanani da zafi fiye da shi. To yanzu da aka kawo kuma Ayatullahi Sayyid Mustapha Al-Khamenei yanzu, shi kuma ya fi shi ma zafin shi. Yadda Baba Shata yake faɗa wata waƙa, yake yaban Sarkin Daura Muhammadu Bashar, ya ce ruwan zafi Bashar ɗan Musa baka da gefe baban sa'i. To shi haka yake, ko ina zafi ne, ko ina ba ta inda za ka taɓa shi ka ji wani wai yana da lagwalagwa akan makiya, babu. An ce a zo a yi kaza, ya ce a'a. America ta daina kai harin, ta ce ai ce shi sam ba za a yi sulhu ba, kawai yanzu a zo a ci gaba. Ai wa man nasaru illa ai nasara daga gurin Allah ne, a ci gaba da yi. Kuma gashi suna samun, ko jiya sun kai hari inda Isra'ila take da makaman nukiliyanta, da wurin wutar lantarkinta, da wurin maɓoyan makamashinta, duk sun kai hari kuma duk sun samu nasara. So da haka idan kana ganin ka kawar da wani dan ƙiyayya, sai Allah ya kawo maka wanda ya fi wannan zafi a kai. Kawai komai kan fawwala shi kaban ma Allah madaukakin sarki. So da haka shine ya gaya mishi cewa ya samu mace tana mulkin su, kaji na ɗaya. Sannan ya ce kuma suna ma wani Allah sujada. To sai abin da ya san Annabi Suleimanu ba zai ƙyale shi ba, ba zai mai horo ba, amma zai janyo shi kusa don ya ji me ya faru. Sai ya ce wa utiyat min kulli shay'in, ranka dai an fa bata komi. Ka zo ka samu sarki ko shugaba ka ce ka je wurin wani wanda yana da komi, ma'ana duk abin da wannan yake da shi da wannan bai da shi, shi yana da shi. Wa utiyat min kulli shay, komai an bata. Annabi Sulaiman ai shi ne ya fusata. A to wannan abin yayi yawa. Na ɗaya dai imra'atin Tamliku, mace ce take mallakar su. Na biyu, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna ma rana sujada ba Allah ba. Na uku kuma yanzu an ce tana ma da komi. Ai nan da nan sai ce to zo, sai ya rubuta takarda kawai. Kuma sannan ya ƙara sama da na huɗu, walaha arshun azim. Sai ranka dai bari fa gaya maka ma da malam wanda Allah ya saka da alheri. Kaga na huɗu kenan. Sai ya ce walaha arshun azim, kuma tana da wata karaga. Ranka dai, karagan nan ni ban taɓa ganin irin ta ba, babbar karaga ne. Allah ne al'azimu. Annabi Suleimani ya fi duk wanda ke raye a lokacin, kowaye kai, ya fi shi wannan ilimin, domin Allah ya ce ya ba shi ilimi fiye da na Annabi Dauda. Balle ka ce Annabi Dauda. Duk wanda ke raye a lokacin ya fi shi ilimi, ya fi kowa sanin waye azizu din, waye azimu. Amma sai ya ce sai shi a lokacin ce walaha arshun azim, tana da wata, dan ya ƙarfafa magana sai ya hada da al'arshi, saboda karaga ana kiranta da suna arsh, karaga kenan. So da haka sai ya ce walaha arshun azim, tana da karaga mai girman gaske, madaukakiya. Aka ce azimin, abin da yake yana da ƙarfi, yana da ƙwari, yana da ado, yana da tsada, yana da duk ya haɗa komai. Ai shi kenan, Annabi Suleiman nan da nan sai rubuta takarda, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Malamai suka ce saboda saurin ya rubuta takardar shine ya sha'afa, maimakon ya fara bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaimanu, sai ya fara cewa innahu min Sulaimanu ma wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayhi wa atuni. Daga sanda ke ga wasiƙan nan, kada ki ɗaga mun kai, wallahi kawai ki zo kina mai sallamawa. To shi mai mulki haka yake, in dai an ce maganan mulki, to in ya fara abin nan shikenan. Sai ka ga mai mulki bai da ko dari. Wallahi Malam Madu, yanzu ka ga akwai waɗanda da yawa 'ya'yan sarauta ne, wallahi Malam Madu, ba su da ko anini. Za su zo ne su nemi abu gurin kama, amma wai su 'yan sarauta ne, sai ga suna dan wani doro kamar zabo, su sai su dai su sun isa. To shi mai mulki ba abin da baya so irin kishiya. Shi ya sanya bayan Allah in suka samu mulki, za ga suna watsar da mulkin, su nuna kan ba su kai komi ba, saboda wannan abin su dan kwafar da zuciyarsu, kai baka isa ba. Imam Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa duk lokacin da wani ya yabe shi, ya zo ya yabi Imam Ali, kana da kaza, kayi kaza, Imam Ali sai ya ce Allahumma ja'alli khairan mimma yazunnu, Allah ka sanya ni in zaman to fiye da abin da suke tsammani a kaina, wa gafirli ma la ya'lamun, Allah gafarta mu abin da ban sani ba, ina saba maka aboyi tsakanin da Allah gafarta mu. Su shugabanni na ƙwarai, zuciyar na jan su, mulkin na ja, suna ƙoƙarin su dawo da kansu baya, ba sa ɗagawa. Haka yake faɗa kowane lokaci. Kuma kowa ya san Imam Ali wa huwa lam yuznib qattan, masumi ne, bai cikin waɗanda suke zunubai. Amma kuma ko da aka yi bautar gumaka bai bautar gunki ba, ko da aka yi bautar gumaka bai bautar gunki ba. Balle wani ya ce ya bautar gunki, in kuma yayi, mai sunan gunkin da ya bauta ma, a kuma ina ya bauta mushi? Bai yi ba. Amma yana faɗin haka saboda me? Saboda yana so ya nuna maka zuciya in an ja ka baya ake. An zo an wuce da kiɗa ana yi, yana hawaye. Wani ya tambaye shi ce, ya Amiral Muminin, kukan me kake? Ya ce ai wannan kugen wa'azi yake mun, yana cewa innaka abdun la tatakabbar, innaka abdun la tatakabbar, innaka abdun la tatajabbar. Yana cewa ne kai bawa ne fa, kar kai girman kai, kai bawa ne fa, kada kai ɗagawa ka danna masu rauni. Wannan shine ka'idar waɗanda suka samu shugabanci suna da tsoron Allah. Wani ya zo ya samu Imam Hassan ya ce mishi uridu an usahibuk, ya kai dan Annabi, ina son na zama abokinka. Sai ya ce to iyyaka an tamdahani, na yadda ka bi ni ka zama abokina, amma sharaɗi na ka yabe ni. Ya ce fa inni alam bi nafsi minka, ni na san kai na fiye da kai, ba sai ka yabe ni ba, ni na san in na kai na kai, in ban kai ba na san ban kai ba, saboda ka kada ka zo ka yabe ni. Shi ya sanya wani hadisi, duk da yake wasu suna raunata shi, manzo Allah yake cewa sai ya ati zamanu, wani lokaci zai zo, ya gushin nasul qiyadata, mutane za su ringa ya gushin nasul qiyadata wa gushin ya washi ya gushin qiyadatan nas. Wani zamani zai zo wanda ake jagoranta za su ringa yi ma shugabanninsu algushu, su ma shugabannin su yi ma waɗanda suke jagoranta algushu.
Saboda duk ba tsoron Allah. Yanzu mun zo wannan lokacin ko ba zo ba? Har sai manzon Allah yake cewa ta yi sayuru na fi anfusahum, har sai su ringa suranta kansu bi hasabi ma yaqulun nasu anhum, abinda mutane ke faɗa musu sai su yarda. Yanzu ƙasar nan in ka zo ka ce wai ana cikin halin rashin tsaro, ko ana cikin halin babu, ko ana cikin halin kunci, ko ana cikin tsadar rayuwa, wai kayi laifi, ba za ka faɗa ba. Wai talaka ɗan uwanka wanda bai da komai, ka fi shi abu ma kila sau 1000, da ka fara magana sai ya fara kawo maka wasu abinda a yara muke ce mai kasake. Kasake shine ga gaskiya kana kallo, a ringa faɗin wani abu dan a nuna gaskiya ba gaskiya ba ce, amma ita zahiri a fili take. Wa zai ce a ƙasar nan yanzu komai daidai yake tafiya? Babu wanda zai ce komai daidai yake tafiya. Ya za a yi gyara shi ya kamata a samu. Wa zai gyara shi ya kamata a samu. Me za a gyara shi ya kamata a samu. Amma ba a ce wai komai lafiya ba, wallahi ƙarya ne. Wanda ma ya faɗi haka ya san komai ba lafiya ba. In ji Turawa sun ce everything is not alright, komai ba daidai bane a ƙasar nan, kowa ya sani. To amma saboda algushin da wasu suka ɗaukan ma kansu, ba fa a gaban gwamna yake ba, ba a gaban shugaban ƙasa ba, ba a gaban minista ba, ba a gaban, amma wai kai da shi ma wai zai ringa nuna maka ai kaza dalilin kaza. Ai ranar naga wani yana ta haƙilo a irin tashoshin gidan rediyon nan da ake yi na Facebook, yana ta kare tsadan mai, ai duk duniya, ai an yi wane ne, ai an yi wane ne. Sai abin gaban dariya. Rigar shi maɓallin saman ma ba balle yake ba. Wallahi shadda shigon mali kafani da wannan shadda ta, ina gan wanke ta fi so 200 kila. Wannan shadda ta koɗe tas gaba ɗaya. Amma wai a haka bai san a ce ma gwamnati mai yayi tsada don ta sauƙaƙe mutane su samu sauƙi. To in talaka yana haka, dan Allah ya kake tsammanin mai mulki shi kuma yayi? Ai daban takaici irin wannan. Saboda haka dole sai an kiyaye wannan, ya zama mutane suna tsayawa akan gaskiya, suna jallin zami in sun samu shugabanci. Imam Ali wataran, aminci Allah sabbata gare shi, yana cewa rahimallahu man ahada ilayya uyubi. Allah ya ji kan bawan da ya zo ya ga nai ba daidai ba ya gyara min, Allah ya ji kan shi. Wataran a cikin littafin Imam Al-Ghazali yana ba da kissar lokacin Halifa Umar bin Khattab yana halifa, ya zo wucewa ta wani gida, sai ga wata mata, ya ji wata mata na lallashin ƴaƴanta. Sai ya shiga cikin gidan, ya sallama, ta leko, ya ce mata zan iya shigowa? Ce bismillah, tsohuwa ce ni, ba wani abu. Ya shigo, ya tada ita ta ɗora ruwa yana tafasa, tana lallashin yaran ta. Sai bacci. Ce saboda me? Ta ce ai saboda wannan kaza din ta tsine ma halifa a lokacin yana halifanci. Yanzu yaran nan dabara nake musu su bacci, wannan ruwan da gana dora wata ina ce musu abinci ne ya kusa da huwa, ina lallashin su su bacci, yunwa na hana su su bacci. Sai ce aiko ina da abinci, bari in je gidan ɗauko. Ya je ya ɗauko ya kawo mata, ta yi farin ciki, ta yi farin ciki. Ta ce kai ko ban Allah me kake so na maka? Ya ce ki yafe ma Umar dan Allah. Sai ce to saboda kai ba dan shi ba na yafe ma Umar. Ya ce to madalla, daga yau in kina da buƙata ki zo ki same ni, ni ne Halifa Umar bin Khattab. Haka ake son shugaba ya zama. Amma duk shugaban da za a gaya mai gaskiya ya kumbure ya fushi, wallahi ba shugaba bane, wallahi ba shugaba bane. Duk shugaban da za a bashi shawara ya ƙi saurare, wallahi ba shugaba bane, kuma ƙarshen mulkinsa ba zai yi kyau ba. Wa kana aqibatu amruhu, ƙarshen al'amarin zai zama to mai khusran. To Allah ya ce anin nabayil azim, suna tambaya ne akan al'amari wanda yake mai girma ko allazi hum fihi mutalifun, wanda sun daɗe suna da saɓani akan wannan al'amarin, suna da saɓani akan tashi alkiyama. In sun zauna ya su ya su sai su ringa maganan wai fa an ce in an mutu wai za a tashi. To su tunda ba su da littafi, kaga ba za su ga cewa an mutun za a tashi ba. Kuma su ba su da, ba ai wani annabi ba balle ya taɓa yi musu wa'azi, kuma su ba su taɓa ganin wanda ya mutun ya tashi ba. Wanda aka so su zauna suna musu ce kai za fa iya, tunda kaga ai ka auri matarka daga kai sai ita, Allah ya ta ba ku haihuwa ku samu ƴaƴa kaza, Allah zai iya tayarwa. Wani ce kai da Allah bari, wannan fa ɗaukan mutum ake aje a haƙa rami a rufe shi ba, ya zagwanye ya zama ƙashi, kai ba za a tashi ba. Yasu yasu yakhtalifuna, suna da saɓani akan tashin alkiyama. To akan wannan anin nabayil azim, barin dawo baya, ku yi haƙuri da irin karatu na. Wasu ce yawmul qiyamati, tashin alkiyama, ta da matattu shine nabawul azim. Wasu ka ce a'a, ai alqur'anul karim shine annaba'ul azim. Wasu ka ce a'a, ai tauhidi shine annaba'ul azim. Wasu ka ce a'a, ai manzan Allah kanshi shine annaba'ul azim. Wasu ka ce a'a, ai halifancin da za a yi bayan manzan Allah na imamai 12 daga zuri'arsa shine naba'ul azim. To.
To amma dai duk in ka tattara wannan gaba ɗaya, da tashin alkiyama, da annabtar manzan Allah, da tauhidi, da komai, babu Alƙur'ani. To saboda haka Alƙur'ani ya farin ja akan shine naba'ul azim din. Ana maganin tashin alkiyama, eh, amma labarin to Alƙur'ani ne. An fahimci Hausa? Saboda wasu wanda suke kawo magana tashi alƙiyama ne suna da hujja mai ƙarfi. Nan gaba kaɗan za mu zo a cikin wannan sura. Inna yawmul fasali kana, nan gaba za mu zo ko? Yawwa, yawmul fasali ita ce a ran tashi alƙiyama din. So da haka a nan yana inda yawmul fasali kana miqatan, kaga ai magana tashi alƙiyama ne. To so da haka tashin alƙiyaman ma lalle naba'ul azim ne, sallah naba'ul azim ne, Alqur'ani naba'ul azim ne, amma gaba ɗaya Alqur'anin tunda ya tattara komai, to sai a ɗauke shi a matsayin naba'ul azim. Allazi hum fi mutalifun, wanda suke da saɓani a kansa. Kalla sai alamun, Allah ya ce da sannu za su sani. Suma kalla sai alamuna, sannan da sannu za su san gaskiya. Ta yiwu in sun san gaskiyar su fahimci gaskiyar, ta yiwu ba za su fahimta ba. An gane Hausan ai? Domin akwai gaskiyar da in an ji akan fahimta, akwai wadda ba a fahimta. Da yawa akwai abubuwa da yawa da mutane sun san gaskiya ne, amma ba za su fahimta ba, saboda mai san rai yayi yawa a ciki. To Allah ya ce kalla sai alamu, da sannu za su san gaskiyar lallai ya take. Alam naj'alil arda mihadan, Allah ya ce a alam naj'alil arda mihadan, ba mu ba ne muka sanya ƙasa shimfiɗaɗɗa. To a nan wasu da yawa wanda suke da ilimin boko na zamani yanzu, ba ilimin addini, zai ce ai duniya ba a shimfiɗa take ba. Ai kai duk abin da ka tara a shimfiɗa sunan shi a shimfiɗe. Yanzu dai duk iya yawonka a duniya har yau baka je ƙarshen ƙasa ba, ko ka taɓa zuwa inda aka ce nan daga nan ƙasa ta ƙare? In ka tadda ruwa, ruwan akan me yake? Duk teku tana da iya zurfinta. Saboda haka shimfiɗar da Allah ya ce haka yake. A dan wai duniya tana kaman ƙwallo tana juyawa, ai Allah ya riga ya mana bayanin irin waɗannan daban-daban. Hatta halittar da Allah ya ce ya halicci sammai bakwai, duk Alƙur'ani ya ta faɗa, ya ta faɗa, sai da ya zo guri ɗaya sai ce min al-ardi mislahunna. So ɗaya ce ƙasa bakwai ne ko? To amma kuma da ya ce fi sittati ayyamin, akwai inda kuma ya mana dalla dalla sittati ayyamin, ya sittati ayyamin din yake. Wal ayinnakum la takfuruna billazi khalaqa al-arda fil yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin, a cikin Suratul Fussilat. Allah ya ce yanzu kuna kafirce mu wanda ya halicci ƙasa a kwana 2, kuma kuna sanya mushi kishiyoyi. Allah ne fa mai iko yi haka. To anan Allah ya ce halakal arda fi yawmaini, can kuma ya ce sab'a halaka sab'a samawati fi sittati ayyamin. Ba mu'arada bane, a'a, ya gaya maka a cikin kwana 6 da ya halicci sammai da ƙasai, to ita ƙasa kwana 2 ta ɗauka. Ba kuma dan wai Allah ba zai iya yin ta kaman kiftawar ido ba. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun. Amma ya yi haka domin ya nuna maka komai ka bi shi a sannu sannu. Kada ka ga mutumin da ke ya daɗe yana aiki, shekarar shi 15 ko sha kaza, yana level 14 ko 15 ko step kaza, kai yau yau ka gama digiri ka ce kana so kai rayuwa irin nashi, kama kanka ƙarya. Ya daɗe yana nema, ya daɗe yana tattali, ya daɗe yana koyo, ya za ka ce rana ɗaya ka zama irin shi? Ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah yana koya mana at-ta'ani min Allah wal ijlata min ash-shaytan. Abu sannu sannu shine daga Allah, abu da gaggawa daga wa yake? Daga shaytan yake. An bayyana Hausa? Saboda haka sai Allah ya ce mana Allah da halakar fi yawmaini, tana mun gaba, waje Allah fi harawasiya, kuma Allah ya sanya duwatsu suka danne ƙasa. To shine nan wal jibala autada. Allah ya sanya duwatsu suka zamanto autadu. A ilimi na tasawuf akwai wasu manyan kudubai da ake kiransa da suna autadu, waɗanda su turaku ne na duniya. In ɗaya na gabas, ɗaya na yamma, ɗaya na kudu, ɗaya na arewa, kuma kowa ya san kowa. Suna kuma da lokacin da suke haɗuwa a tsakaninsu a alamin ruhi. Sun san kansu, sun san lokacinsu, sun san kowa. Imamul Gazali, amincin Allah sabbata gare shi, wata ran ya fito, sai aka ga daga cikin almajirai shi ne lura kamar yayi kuka, ya share idan shi. Kaga misali yanzu ni ko ne kuka saboda gilas, ai ba za a gani ba. Amma shi sai lura idan yayi kuka, ya ce akar wakan lawo, na ga kayi kuka, an yi rashi ne? Sai ce wallahi ɗaya daga cikin bayin Allah waɗanda suke kan ƙudubaniyatul kubra na wannan lokacin, sunan shi wana wana, a wuri kaza a gari kaza, Allah mai rasuwa. Sai ce to kamin izini akar wakan lawo, in Allah ya sa na rayu bayan kan je ce na maka.
Bayan ya rasu Imam Al-Ghazali, wannan ɗaliban nashi ya nemi garin, ya je ya ga garin, gari ne a can ƙuryar ƙasar Uzbekistan, can wani lungu, ba yaran su ɗaya ba. Ya je garin ma ba wanda ke jin me yake cewa. Amma da ya bincika, ranar da Imam Ghazali ya faɗa, ranar ya rasu, ranar ya komai, saboda me? Su mahaɗansu ne. Al'arwahu junudun mujannada, su auliya sun san kansu, ai ba baki ba ne, yawa ba wani bako a cikin su. Saboda haka sai Allah ya ce waje alfiya rawasa wa min faqiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'in lisa'ili. Kaji abin da Allah ya faɗa. Yayi duwatsu, ya zuba arzikin ƙasa gaba ɗaya, ya zuba ruwa, duk abin da za a yi a ƙasa a kwana 4, fi arba'ati ayyamin, a kwana 4. Kaga in ka hada ga kwana 2 ga kwana 4, nawa? Sittata ayyamin kenan. So da haka Qur'ani ba saɓani. Sun mastawa ila sama'i wahi duhanu, sai Allah madaukakin sarki ya istiwa'i, ya nufi sama tana haske. Faqala hawal ardi ya ko dawa na aukaran qalata ataina da'ina. To saboda haka nan wal jibala autada, duwatsu suka zamanto taraku da suka danna duniya. Wa laqanakum, Allah ya ce kuma ka halicce ku azwajan, namiji da mace. Yanzu da an Allah da an yi duniya gaba ɗaya mata ne, gaba ɗaya mata ne, a irin yadda mata suke da kishi da ƙyashin kaza da yi kaza da kaza, a zauna lafiya? Inda an yi duniya duka maza ne kuma fa, a zauna lafiya? To sai Allah ya ce wa halaqanakum, ma'ana da mu da dabbobinmu, azwajan, sai ya yi mu namiji da mace. Haka Allah ya yi mu. Komai ka duba akwai namiji akwai mace. Duk inda aka ga aka san haka, to an san wani kuma Allah ya yi wani abu ne na ayarsa. Waje alna nawmakum subatan, na sanya baccinku ya zamanto hutu a gare ku. Shi sanya ba a so ka yi bacci sanda ka ci abinci. Matar manzon Allah na Aisha ummul mu'minin tana cewa manzon Allah in ya ci abinci baya yin bacci sai ya karanta gwargwazon suratul Baqara ko gwargwadon suratul Ali Imran, saboda abincin ya gama narkewa kenan. Dan in kai bacci daga cin abinci, kamar da Ibn al-Qayyim ya ce, to kana wahalar da kodarka. Ita bata gama wannan ba, kana dora mata wannan, kana wannan kan. To ana so ya zama ka ci abinci, ka yi minti 30, awa 1, 2 kamun kai bacci, ba daga ci kai bacci ba, sai in dole ya kama. Waje alnan laila libasan, muka sanya dare ya zamanto sutura a gare ku. Mu tsaya a nan tunda lokacin ya riga ya guri. Abin da muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah kawo mana zaman lafiya, ka ƙara mana yalwa arziki. Allah ka ji kan.